Ita Hadiza alal haƙiƙa ba laifi ta yi ba, amma an samu kuskure ne. Shi ma Adamu tashi ya yi ga wannan al'amarin. Saboda wayanda suke shirya mata studio a Kano suke. Ya tashi daga bacci ne kawai ya ga wannan al'amarin. Ita ma bata san abin zai faru ba.
Su tsakaninsu ba su ma ɗauke shi wani abu ba kenan. 'Yan social media ne suka ɗauka suka ɗaura.
Ai ba wani abu ba ne. In ba ta sa hoton Adamu ba, ba wani abu ba ne. Zaman lafiya kowa yake nema. Kuma ina gaya miki ana gobe za ta tafi ta yi wannan program ɗin, muna tare da ita. Shi ma muna tare. Da wannan abin ya fara faruwa, na yi iya ƙoƙari na a matsayina na musulmi in sasanta. Saboda an ce rigima tun tana ƙarami ake neman sulhu. A wurin na ɗauki moto na tafi gidan Adamu.
Kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Wurin na ɗauki moto na tafi gidan Adamu. Saboda in kwantar mai da hankali, bai ɗauki abin da
Ka gama baka ɗauki abin da zafi.
Ita ma na je studiyon ta. Har na haɗa su a waya. Na biyu fa kenan saboda a samu daidaito. Nan kuma sai abu ya ƙara ringa ruruwa. Wuta ko ta ina, ko ta ina. Na yi ƙoƙari dai na ringa dai ba su haƙuri.
Tunda dai tsakaninsu ma ba a samu matsala ba ai.
Ba a samu matsala ba. Saboda ita harkar abokanmu na masana'antar fim, in ka shiga wataran za ka ji kunya.
Jama'a, barkanmu da warhaka. A yau muna tare da jarumin masana'antar Kannywood mai suna Jamilu Adamu, wanda aka fi sani da Gocila. Za mu tattauna akan abubuwa da dama. Malam Jamilu, barka da warhaka.
Barka ki dai.
Yauwa. Za ka iya gabatar mana da kanka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo na. Kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Adamu, amma an fi sani na Jamilu Kocila. Ni an haife ni a garin jihar Kaduna a Badarawa. Na yi makaranta a jihar Kaduna. Na yi makarantar addini a jihar Kaduna. Na yi courses da yawa kamar na zaman lafiya. Na ci gaba da rayuwata a Kaduna. Na koma Kano da zama. Allah da ikonsa ya dawo da ni dai gida jihar Kaduna.
Za ka iya mana bayani yadda ka tsinci kanka a harkar fim Kannywood?
To, alal haƙiƙa na tsinci kaina a harkar Kannywood ne dalilin marigayi Ahmad S. Nuhu. Wato Ahmad S. Nuhu aminina ne tun lokacin. To amma ban shiga fim a lokacin ba. Ya taɓa zuwa wani gala 2000 na Alhaji Yakubu Lere. Saboda lokacin shi ne babban producer kuma maigidana ne, maigidanmu ne duka da su Ali Nuhu. To alal haƙiƙa a nan na fara ganin Ahmad S. Nuhu. Na ga wani fim ɗin shi ne, sai kawai muka je wajen galan muka haɗu, sai ya ce min, "Kai, zan so daman in yi aboki a Kaduna. In na zo Kaduna ina da inda zan je." Daga nan
Daga nan ka fara fim.
In ya zo Kaduna muna tare da shi har sai ya gama shooting. Daga shooting wata ran in raka shi mu tafi Kano in yi kwana 2 in dawo. Sannan har mahaifiyata ta amince in yi fim. Kin ji dalilin da ya sa na shiga harkar fim, dalilin Ahmad S. Nuhu. Sai Allah da ikonsa sai ya ɗauke ni, sai ya ce lallai ya kamata in koma Kano da zama saboda mu zama aminai sosai.
Sanadiyan ka shiga fim.
Sanadiyan da na shiga fim kenan, shi kuma ana tare har Allah ya zo ya mai rasuwa.
Sarki, Allah ya ji ƙanshi da.
Amin, amin.
Ka daɗe kana bayyana a masana'antar fim, amma a cikin kwanakin nan an daina ganin ka. To za ka iya gaya mana dalili?
Kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Gaya mana dalili?
Allah ya babu komai.
Haka kawai ka gaji ne da fim ɗin?
Ba gajiya ne ba. Kin san mutum yana zuwa ya ƙaro basira, ya ƙaro ilimi akan abin da yake yi.
To ka, okay, ka ce mutum yana zuwa ɗaukan basira da
Yana ƙaro basira, ya ƙaro ilimi.
So yanzu kana nufin break ka je ka ɗan ƙaro basira da ilimi ne ka dawo ka ci gaba?
Ina cikin harkar fim ai, ai ba na fita ba ne. Ina ciki ana yi da ni.
Amma ban cika fitowa a fim ba.
To, baka cika fitowa a fim ba, amma an ce wai fim idan ba na Adam Zango ba, kai baka cika shiga ba. Menene dalilin haka?
Wannan tambayar ta yi tsauri, ta yi girma. To, alal haƙiƙa ni ina da principle tsakani da Allah a masana'antar fim. Duk yanda nake da kai, in za ka kawo fim ya kamata ka mutunta ni, sana'a nake yi. Na ɗauki fim sana'a ne. Sana'a ce mai daraja. Sana'a ce wanda take da girma. Mu ne ba mu san ma darajar fim ba fa.
Da kuke ciki.
Mu da muke ciki ba mu san darajarta ba. Ka je India, ka je Hollywood, ka ga yadda ake ma actor. Kai an ce ka matso kusa da wani ma ba ka isa ba. Masu fita ƙasashen waje suna gani. Ba yiwuwa ina harkar fim kawai don ka ganni available ka zo ka ce wai bari ka ɗaura min kyamara. Ni ba zai yiwu ba. An yi irin wayannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Kawai muna tare da mutum sai ya ce mun wai gobe fim ɗina ka fito. Sai in ƙi zuwa.
To kai problem ɗinka yanda ake approaching ɗinka ne.
Yanda ya za a yi approaching ɗina haka? Kawai ka ganni a bakin titi ko na je wani wuri shaƙatawa ko na je yin wani abu, kawai sai ka ce mun wai gobe fim ɗinka ina ciki. Kamata yayi ka kawo mun script in karanta, in san role ɗin da zan yi. Sannan ka gaya mun date ɗinka. Abin da ya sa kike yawan gani da kika ce wai ba a ganina sai fim ɗin Adamu. Duk duniya kowa ya san ban da amini, ba da amini irina a masana'antar fim a yau. Amma in
Kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Amma in zai yi fim sai ya bani date, zai faɗi mun rana kaza za mu yi aiki kaza. Kin ga ya san daraja na.
Amma baka ganin saboda sabo ne ya sa haka da zaman tare ya sa mutum yana ganin ya isa ya zo ya ce maka a'a, gobe kana da kaza, lokaci kaza ka zo lokaci kaza?
To ai sana'a nake yi, business ne, kasuwanci ne. Ko ba haka ba? Kai ma sai da ka shirya. Ya kawai ban shirya ba, ban san me script ɗin ka yake ciki, ban san me labarin ka ya ƙunsa ba. Haka kawai ka ɗaura min kyamara, me zan aiwata? Amma in ka gaya mun, ka ban na karanta, na haddace, na san me zan yi. Ranar nan ana shooting fim. Sai na ba da wankin mota na. Alal haƙiƙa sai ga wani director ya zo ya same ni da motarsa. Sai ya ce ai ga mutumin ka can Ali Nuhu a wajen gidanka suna shooting. Sai na baro motar nan saboda mun daɗe ba mu haɗu ba, ya yi tafiya. Rabona da shi tun da ya zo bikina sai na je. Muna parking. Dama an taɓa faɗi min fa ba a kai kwana 3 ba muna da fim da kai. Incident ya kai ni mu gaisa fa da shi. Na fito kenan sai wani ya kawo script wai karanta wannan. Sai na ce a rashin hankali ne a abin kuwa. Saboda ban san me ya faru ba. In karanta na ce wa ya aiko ka? Wai an ce za ka yi wannan scene ɗin da wannan scene ɗin da Ali Nuhu. Ni ba kwaɗayin a sani a fim nake yi. In kwaɗayin a sani a fim nake yi, to kowane fim ɗin Adam A. Zango sai ka ganni a ciki.
Saboda alaƙar.
Saboda alaƙar mu. Ina neman ma mutane alfarma a sa su a cikin fim ɗinsa. Ina sa mutane a fim ɗinsa. Ina cewa ku zo ku yi. Amma ni za a yi fim ɗinsa ya yi baby bana ciki. Ban taɓa jin haushi ba, ban damu ba, da ni ake yin komai. Za a zartar da komai aka yi. Na ce ma shi wannan wanda ya kawo min script ɗin, ai kamata yayi ku gaya mun kafin rana. Ni yanzu na zo duba wani. Kin ga ya kamata a san muhimmancin ka, a san darajan ka. To shi idan za mu yi fim da shi zai ce mun duk da muna tare da shi. Ko yanzu muke tare da shi zai ce mun za mu yi fim rana kaza da kaza da kaza. Kin ga ya san darajar ya bani commitment, maybe ina da commitment.
To saboda alaƙar ka da shi Adam A. Zango, ka ce aminin ka ne sosai. Akwai lokacin da ita ma Hadiza Gabon, ita ma aminiyar ka ce ko? To akwai lokacin da 'yan social media aka zo aka yi ta jita-jitan cewa Hadiza Gabon ba ta sa hoton Adam Zango a gaban show ba. Kai to aka shiga tsakani ko kuma ka yi siding da mutum ɗaya ne?
Ko ka yadda ma shin laifi ne da bata sa hoton nashi ba?
Kai, me yasa ku 'yan jarida kuna neman magana?
So ai mu ma aikin mu muke.
Aikin ku kuke?
Aikin mu muke.
Ni ma in yi nawa To, alal haƙiƙa abin da yake faruwa ba laifi ta yi ba.
Kai ma kai naka.
Hasali ana gobe za ta tafi Kano. Ina ofis ɗinta.
Kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Ta ce min kwana 2 ban ga Adamu ba. Ya kamata mu je in duba shi tun saboda tun da ya rashin lafiya. Ya samu lafiya ba ta gan shi ba. Sai in ce yana gida kuwa. Immediately a wurin na ɗauki waya na kira shi. Na ce ga Hadiza tana neman ka. Tana tambayan ka. Suka yi waya lafiya lau. Ita Hadiza alal haƙiƙa ba laifi ta yi ba. Amma an samu kuskure ne. Shi ma Adamu tashi ya yi ga wannan al'amarin. Saboda wayanda suke shirya mata studio a Kano suke. Ya tashi daga bacci ne kawai ya ga wannan al'amarin. Ita ma ba ta san abin zai faru ba.
Su tsakaninsu ba su ma ɗauke shi wani abu ba kenan. 'Yan social media ne suka ɗauka suka ɗaura.
Ai ba wani abu ba ne. In ba ta sa hoton Adamu ba, ba wani abu ba ne. Zaman lafiya kowa yake nema. Kuma ina gaya miki ana gobe za ta tafi ta yi wannan program ɗin muna tare da ita. Shi ma muna tare. Da wannan abin ya fara faruwa, na yi iya ƙoƙari na a matsayina na musulmi in sasanta. Saboda an ce rigima tun tana ƙarami ake neman sulhu. A wurin na ɗauki moto na tafi gidan Adamu. Saboda in kwantar mai da hankali, bai ɗauki abin da zafi ba.
Ka gama baka ɗauki abin da zafi.
Ita ma na je studiyon ta har na haɗa su a waya. Na biyu fa kenan saboda a samu daidaito. Nan kuma sai abu ya ƙara ringa huruwa. Wuta ko ta ina, ko ta ina. Na yi ƙoƙari dai na ringa dai ba su haƙuri.
Tun da dai tsakaninsu ma ba a samu matsala ba ai
Ba a samu matsala ba. Saboda ita harkar abokanmu na masana'antar fim in ka shiga wataran za ka ji kunya.
To yanzu Kocila, ya labarin shinkafa?
To ni me haɗina da shinkafa?
A'a fa, ni kamar na ji labarin wai ka samu tirela kamar guda biyu kai ma na shinkafa.
Ni ba abin da ya haɗa ni da maganar shinkafa.
Ka tabbata?
Yauwa, ni ba ban tirelar shinkafa. Kin ga ki rufa min asiri da 'yan kallo ina zaune lafiya.
Ka daɗe a masana'antar Kannywood. Yaya za ka haɗa masana'antar a da da yanzu?
To, daɗewan da muka yi a masana'antar fim akwai bambanci da yawa a masana'antar fim da yanzu da na da. Abin da ya sa nake gaya miki haka, da duk irin waɗannan abubuwan da ke social media ba mu san shi ba. Mun zauna a guri ɗaya. Yanzu da duk ɗan fim za ki ga yana kiyaye abin da zai faru tsakanin shi da ɗan uwansa. Yanzu zamani ya kawo butulci ya yi yawa. Rashin kunya ya yi yawa. Mutum ne zai gina ki, zai gina ka, ya ɗauko ka, ya ɓata lokacinsa, ya ma fim, ya ma harka, ya ma hanyar ci gaba. Yau ka koma kana interview ka ce wai ba mai gidanka ba ne. Ya taimake ka ne, shi ba mai gidanka ba ne. Mutum ne lokacin da kake sharafi, lokacin da kake samun ɗaukaka, ka manta wulaƙanta mutane da kai, ka manta tozarta mutane da kai. In abubuwa suka zo suka ƙare sai ka zo ka ce wai na yi da na sanin shiga harkar fim. Amma in aka ɗauko ma bayan ka, ba ka aikata alkhairi ba. A da akwai zaman lafiya, akwai doka da oda. Yanzu ba doka da oda, kowa shiga fim yake. Yaro ne zai zo wurinmu ko yarinya ce za ta zo inda muke ana fim, kawai daga zuwa ta ga arha. Kawai sai ta ci, gobe sai ka ganta a fim. Arha. Dalili ba a san ta ina ta shiga ba, ba a san ta ina ta zo ba. Kawai sai ka ganta a fim. Sai ka ga namiji a fim. Da sun yi mana ƙoƙari an san ta ina ka shiga, ta ina za ka fita.
Wa zai dakatar da kai? Waye shugabanka? Duk ba su da amfani.
Ka ce da sun yi mana ƙoƙari.
Da sun mana ƙoƙari shugabannin fim. Yau har kawai akwai mutane a masana'antar fim, amma ba za ka iya cewa ta ina suka shiga ba. Kyakkyawar rijista wani baya da shi. Ya za a yi kamar mutum faɗa ya ji? Ya bar iyayen shi a gida, ya bar 'yan uwan shi a gida, ya zo haka kawai ba a san wanda ya kawo shi masana'antar ba, ba a san ta ina ya shiga ba. Ya zo kallo ne kawai ya zama ɗan fim. Ki gaya min yadda za a yi ya respecting ɗinka. Masana'antar fim masana'anta ce mai daraja. Mu ya kamata a gyara masana'antar fim, tuntuni muna gaya musu. An yi zamanin da mu muka ma harkar fim garan bawul. Ni da kika gani nan, ni Adamu Zango, Tijjani Asase, su Yakubu Lere, su Musbahu Ahmad, su waye, duk ga su nan.
Yanzu waɗannan mutanen da ka kira duka, da ana kuna tare, ana yawan ganin.
A ina nuna miki cewa waɗannan mutane da su muka ma wannan masana'antar garan bawul, saboda an kori 'yan fim a Kano lokacin Rabu. Muka zo garin Kaduna aka ringa hayaniya. A Kaduna ma ana so a yi ƙoƙari a dakatar da 'yan fim. Amma mu muka zo muka tsaya tsayin daka. Har kama mu aka yi. Kai ni ya kai ga ni da Adamu Zango, su Tijjani Asase, su waye su waye, sai da aka ba mu court order kar a kama mu. Su Yakubu Lere a nan garin. Mu muka tsaya tsayin daka muga sana'an nan ta kawo ci gaba da Sani Danja. Dalili saboda a samu ci gaba a masana'antar fim. Shugabanci ne yayi ƙaranci a masana'antar fim. Dalili shine in akwai shugabanci za a sama kyakkyawan sana'a mai kyau. Ka san doka da oda. Wannan layin ka ne, nan ba layin ka ba ne, sai a zauna lafiya.
To, an taɓa yaɗa jita-jita tsakanin game da alaƙarka Da soyayyarka da Momee Gombe.
Da wa?
Kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.
Soyayyarka da Momee Gombe. Har da akwai labarin ma kamar aure. Amma kuma kawai sai muka zo muka ji labarin ka aure wata. To ka mata halin maza ne? Ko kuma dama can ba ku yi soyayyan ba ne, ko yaya dai aka yi? Kai dai ka bani labari yanzu.
To wannan amsar ta yaya zan baki shi? To alal haƙiƙa na so Momee Gombe da aure. Duk masana'antar fim an yi mamaki. Hatta shi Adamu Zango da kowa da duk wanda ke masana'antar fim. Alal haƙiƙa na so Momi. Akwai wata lokaci Manir A. Zango, Mira Shu'aibu, Anas Nagudu suna da yawa. Inda ka san yaro suka kira ni suna mun faɗa akan son da nake wa Momee Gombe. Mun je biki. Kai ana
A maka faɗan akan cewa me?
Sun tara ni ne a restaurant. Muka je restaurant. Kai, ai ban san ma me zan ce miki ba. Yanda kika san ƙaramin yaro. Kai baka da wani abin so, na so Momi. Tsakani da Allah da aure. Kowa ya sani. A masana'antar fim ina ƙaunarta. Ba ka isa ka zo gabana ka aibata ni a gabanta. Amma Allah ne bai yi ba. Kin san komai rubutu ne. Ya rubuta.
Na san Allah ne bai yi ba, amma shawaran da suka baka ne ka ɗauka?
A lokacin ai ba zan ji su ba.
Oh, idonka ya rufe kana
Ai bana jin kowa ai. Ai a lokacin mutum ɗaya ne zai ce rabu da Momi, in rabu da ita.
To me ya zo ya faru?
Saboda Adamu Zango ya yi wani challenge akan ni da Momi. Muna location na Asin da Asin. Sai ya sa 200,000. Ya ce ga 200,000 na ajiye. A lokacin wai shi bari ya gwada ni. In ana hira ba a yi maganar Momi ba, na ci 200,000. Saura minti 5. Minti 5 in cinye wannan 100,000.
Sai ga ka ambata sunan.
Ana magana. Kawai sai wata ta sa min baki, magana a baki. Sai ya ce ai da Momi aka yi kaza da kaza. Shi kenan abin ya lalace. Alal haƙiƙa na ƙaunaci Momi, na so Momi, amma Ubangiji ne ya rubuta haka.
Ni fa na gane duka wannan amma Yanzu baka ansa tambaya na.
Ba yaudara.
Menene ya faru? Tsakanin ku ne kuka samu matsala?
Ba matsala ba.
Ko yanda aka baka shawara ne ka ɗauka ka ce?
To ai ni da Momi ba matsala don ta zo biki.
Me ya faru? Aka raba hanya.
Ba Ba a raba hanya ba, ba mu taɓa raba hanya ba.
Au, har yanzu kuna soyayya?
Ba ma soyayya. Amma har yanzu kin ga ki rufa min asiri.
To, tunda ka ce haka na haƙura. Amma dai sai mun gama za ka gaya min me ya faru.
Har yanzu muna tare da Ah, off camera?
Eh.
Eh.
Eh, sai ni in zo faɗa. To ni yanzu gaya min sai in faɗa musu.
Babu wani abu tsakanina da Momi. Momi tsakanina da ita, ita ƴar uwata ce. Har gobe ƴar uwata ce.
Sai dai ka ce ba za ka ansa ba amma.
Babu wani abu, baki ganta. Duk mai kallo ya ganta a bikina.
Haka ne.
Ko?
Na haƙura.
Har zuwa tayi ta ba da miliyan 1 kyauta.
Na haƙura.
To ga wannan. Idan mutum ka mai wani abu ai ba zai zo bikin ka.
A'a, ana haƙuri ana yafiya a duniya.
To ni da ita babu, akwai zaman lafiya yanzu, ni wanta ne.
Inda dai baka gaya mini abin da ya faru.
Ni wanta ne.
To shi ke ba komai.
No.
Ka ce ka je break ne daga harkar fim. To, za ka dawo? Mu saurari dawowanka a cikin kwanakin nan ko kuma har yanzu baka gama deciding?
To, abin da nake so in gaya miki da ƴan kallo, mutane suna matsa mun, suna son fim ɗina. Saboda mutane da yawa in na yi posting abu suna son fim ɗina. "Don Allah ka dawo fim, don Allah ka ci gaba da fim." A yanzu haka muna nan muna shirya wani fim wanda zai girgiza samari da 'yan mata da iyayenmu za su kalla. Nan ba da daɗewa ba, cikin wannan watan za mu fara ɗauka. Kuma fim ɗin na kamfanin White House Family na Adamu Zango. Na ga kin yi dariya.
Ai, masoyan Kocila, ku saurari dawowar shi kwanan nan. Ka ce a cikin watan nan kuna shiri.
Insha Allahu. Ya kamata a ce ma yanzu mun fara ɗaukan fim ɗin. To amma Allah da ikonsa kwanan nan, nan da kwana 2 zuwa 3, 4 za mu fara ɗaukan aikin.
Yaya kake ji idan ana jita-jita ta kanka a social media? Ka yi kaza ba ka yi kaza ba, ka yi kaza ba ka yi kaza ba, yaya?
To daman shi ɗan adam ai ba ka raba shi da ƙorafi. Ƙorafi na da na fi samu, wanda suke ƙorafi a kaina, ni bana alaƙa da kowa. Ni ina alaƙa da kowa ba a masana'antar fim. Ba wani mutum a masana'antar fim da bana alaƙa da shi, nake rigima da shi. Ina zaune ko in je Kano ko a Kaduna ko a wani ƙasa a wani gari ne. Ina nan tare da 'yan fim kullum. Akwai aminaina, za muyi waya, zan shiga harkar su, za su shiga nawa. Amma abin da ƙorafi an fi ganin ka da Adamu Zango. Abin da yake faruwa, in za ka yi alaƙa, ka yi alaƙa da mutumin da ka san cewa wannan amininka ne, za ku rufa ma juna asiri. Ni Adamu mun wuce ma abokai ba ko aminai, mu 'yan uwa ne. Tun da zai tashi ko bana nan ya je ya ga mahaifiyata, baya nan in je in ga mahaifiyarsa. To kin ga wannan an wuce. Duk wani family wannan ɗinsa ina ciki, haka shi ma. To shi ne da mutane suke ƙorafi. To amma ƙorafin sai ya zama min alkhairi. Idan na yi posting yanzu, za ki ji an ce ɗan amana. Zai wahala in yi posting hoto mutum 10 ba a samu wanda ya ce mun kai ɗan amana ba. Kin ga ai an ci riba ai. Ƙorafin kaɗan ne. Masu gani ne, wanda suke gani ne cewa irin ba a ganina da Ali Nuhu, ba a ganina da Sani Danja ne ko waye ko a'a. Duk muna tare da su. Kamar Ali Nuhu ai wana ne. Akwai girmamawa tsakanina da shi. To amma Adamu shi ne kaina ya zo ɗaya da shi. Fahimtar mu ya zo ɗaya. Alaƙar mu ta zo ɗaya.
A matsayinka na fitaccen jarumi, menene ƙalubalen da kake fuskanta ko ka fuskanta a da da har yanzu baka samu damar canzawa ba ko kake fuskanta a yanzu ballantana yanzu ma da ka ce za ka dawo masana'anta?
Ƙalubalen da nake fuskanta Kai masana'antar ma take fuskanta. Ni babban abu da nake so, ina so a gyara masana'antar fim ne. Wannan ƙalubale ne.
Amma ka ce kana son a gyara masana'antar fim. Ka daɗe a harkar fim. Kai wani kai da kanka, menene kake yi wajen gyara wannan masana'anta?
Shine mutane, abin da nake yi ni shine wajen aikata laifi. Shi ɗan fim an san shi da daraja ne, an san shi da kima, an san shi da mutunta mutane, an san shi wajen shiga na kamala. Saboda duk abin da kake yi, wata yarinya na wuce, ta wuce, ta ga nayi parking. Wallahi ban san ta ba, kawai ta dawo ta ce don Allah in yafe mata. Ban san me na mata ba. Sai ta ce abin da ya sa na ce ka yafe mun, kullum duk Juma'a kana posting a yi ma Annabi salati, kar a manta a yi ma Annabi salati. Ashe ku ɗan fim mutane akwai mutanen kirki. Kawai sai abin ya ban mamaki. Sai na ce a'a, na yafe miki. To kin ga na yi amfani da wannan ni in gyara alaƙata da Allah da jama'a. Shi ɗan fim duk inda kake, wannan nan na kallon abin da kake. In ka riƙe mutuncinka, kowa zai ga mutuncinka. In ka zubar da kanka, kowa zai ɗauke ka kai banza ne. Kin ga wannan ƙalubale wanda ya kamata mu gyara shi a masana'antar fim, mu duba saboda mutane na kallon mu kuma Allah na kallon mu. Yarfe, cin mutunci, maganganu irin na a ce kai butulu ne, duk bai dace. Ɗan fim ba a san shi da hayaniya a social media. Ya kamata in ɗan fim ya yi magana ɗaya, kowa ya san ya yi magana. Amma mu shiga social media mu ta hayaniya. Kamar ni an haife ni a Kaduna. Wayewa na da na ɗan samu da experience ɗin da na samu, ni na girma a ganin ina hayaniya a social media. Saboda ina da wanda suke kallo na. Suce kai, wane ne yake wannan abun, abun kunya ne ni. Mu 'yan jihar Kaduna, ba ina alfahari ba ne. Zai wahala ki ga ɗan jihar Kaduna yana misbehaving. It's hardly.
Ya ce 'yan Kaduna ba sa misbehaving.
Gaskiya zai wahala. Ki auna ki gani. Ba na rena su ba ne ba sauran. Zai wahala ki ga 'yan Kaduna ko a social media ne. Duk wannan haukan da ake yi, ki ga ɗan garin Kaduna, abun kunya ne ka shiga cikin abokanka. Za su ji kunyanka. Shi yasa ba zan iya.
To a halin yanzu menene Gocida yake yi a rayuwa?
Ni ɗan kasuwa ne, businessman ne.
Okay.
Yes. Ni ɗan kasuwa ne, kowa ya sani.
To yanzu wani shawara za ka ba ma matasa da suke son shiga harkar fim, maza da matan duka?
Shawarata da zan ba matasa da mata da maza da suke son shiga harkar fim, in za ka shiga fim ka shigo da ilimi da wayewa. Zamani ne ya kai yanzu ya lalace. Mutum ne, za ki ga mutum ne ya ajiye kyamara a gida. Bai san ma me yake yi ba. Saboda harkar rayuwa ya lalace, haka kawai ya ringa ɗura ma iyayen wani ashar. Ai ta samun matsala. Ina kira ga matasa. Ya kamata matasa da ke tasowa, su ba 'yan iska ba ne. Su san harkar shaye-shaye ba abin yi ba ne. Za ki ji an ce 'yan fim kaza, 'yan fim kaza. Wallahi fim baya lalata kowa. Duk wanda kika gani a fim ya lalace, da abin shi yake zuwa. Inda fim na lalata kowa, da mu duk mun lalace. Ko goro ba na ci. Na daɗe a masana'antar fim. An yi mutane da yawa a gabana sun zo sun tafi. To matasa in za su zo, ku daina shaye-shaye da mata. Duk wannan shaye-shayen zamanin shi ke kawo ga mutane halaka. Ku zo cikin natsuwa, iyayenku su tabbatar da cewa sun sa muku albarka, sai ku samu albarka. Mu da iyayenmu suka sa mana albarka. Har yanzu ga shi nan muna da rai. An yi mutane da yawa sun samu ɗaukaka da ya fi mu. Sun zo sun tafi sun bar mu. Wasu sun shaye-shaye a gabanmu, wasu sun lalata rayuwarsu. Amma har yanzu ke ka ce yanzu aka muka zo.
Mutunta mutane shine kan gaba. Idan ka auna da ni nake lissafi, ba a taɓa yin abin da aka yi a bikina ba a taɓa yi ma wani a masana'antar fim ba. Wanda ya zo ya ba da miliyan 10, wanda ya zo ya ba da miliyan 5, akwati aka zo ba aka kawo mu. Ya kai miliyan 10 kayan ciki. Akwati bayan wanda na yi fa na kai lefe. Wannan special akwati ne.
Aka yi aka kawo maka.
Aka yi aka kawo mu. Ko ke ma kin gani wanda Hajiya Shafawa ne ta kawo mu. Aka zo aka ajiye. Wannan ya zo ya ce ya ba da miliyan kaza, wannan ya zo ya ce ya ba da miliyan 1, wannan ya zo ya ce to don Allah in baka zaman lafiya baka mutunta mutane, ya za a yi ma waƙa? Shi nake kira ga matasanmu da matanmu, mu mutunta mutane kuma mu so Allah. Saboda me? Duk abin da kake yi a bayyane Allah na kallon ka. Wanda ka yi a ɓoye kai da shi ne. Saboda wani na nan na kallon ka. Aski na yi a soyayyar Facebook, wallahi a Sokoto na ga matasa sun je sun yi irin aski. Kin ga ana kallon ka. Mu muna da daraja. To matasa, shawarar da nake ba ku kenan da 'yan mata, ku nemi albarkan iyayenku kuma ku girmama na gaba da ku, sai ci gaba ya zo.
A matsayinka na wanda ka daɗe a cikin masana'antar, su 'yan masana'antar yanzu waɗanda suke tasowa, a taƙaice wani shawara za ka ba su?
Shawarar da zan ba 'yan masana'antar mu, matsala ɗaya da ake samu a masana'antar shine butulci. Yawancin mutane suna zuwa da ƙudurin sai na zama wane, kuma wanan nan ba shi ya kanshi ba. Ba mu da lokaci da na baki wani labari, 'yan kallo in baku labari. Lokacin da Adamu Zango ya zo FKD, kamfanin Ali Nuhu, wallahi an samu mugun matsala. Muna tare da Ahmed S. Nuhu, aka ce Ali Nuhu ya kawo wanda zai kora Ahmed S. Nuhu. Yau me Adamu ake nema? Adamu ya ƙure ɗaukaka ta Bahaushe. In dai ɗaukaka kake nema Bahaushe, to Adamu ya ƙure ta. An samu matsala. Aka rinƙa rigima ya za a kawo wannan. Yau me Adamu bai zama ba? Me ake samu a duniya dai daidai gwargwado irin nashi arzikin da Allah ya mai bai samu ba. Ina kira ga wanda suke so su shigo harkar fim da 'yan cikin masana'antar fim, su ringa yadda da Allah yake yi. Ba mai yi kuma ba wanda tsafinsa ke kai mai suna. Yau Ali Nuhu ba irin wahalar da bai sha ba. Hatta abu aka taɓa fesa mai saboda duk da haka yau fa ya zama wani abu. To ina kira ga 'yan masana'antar fim, mu ringa mutunta mutane. Ba abin da ya fi mutunta mutane daraja. Duk wani abin da kake yi don jama'a suke kake, in suka ce ba su so, kai banza ne. Shawara ta ta ƙarshe ga 'yan masana'antar fim, mu so junanmu. Manzon Allah yana son haɗin kai. Kuma fa faɗin Annabi ne fa, duk abin da ka ga matasa sun taru, ba wani babba da ya isa ya kira ya ce ku bari, wallahi ka guji wannan wurin. Ba za a haifar da ɗa mai ido. Duk shi ya haifar mana da matsala a masana'antar fim. Ƙaramin yaro zai zo ya kalli babba ya zagai. Yarinya za ta zo yau Allah ya rufa mata asiri ta ɗaukaku, sai ta ga wai waɗanda suke ta wata samu ko masu aikin su banzaye ne. Da Allah zai ƙyale mu.
Mun gode sosai, Fortune. Da ka da ka ba mu da lokacin ka da ka ba mu. To masu kallon mu, mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da Kushila. Ku ci gaba da kallon DRTV.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.